Kwarkwata suka ce wa yana da kwarkwata. Mutane suna so su ci mutuncin mai daraja wanda babu kamansa a duniyan nan, sai suka rasa ƙofar da za su fito, sai suka biyo ta maganar kwarkwata, suka ce wa yana da kwarkwata. Mutum ne aka ce masa, aka ce da kai, wato idan ya wuce ta nan za mu ji ƙanshin jikin shi saboda tsabar tsafta da sanya turare. Ina jin akwai ruwayar haka ko? Sai wani ya zo ya ce maka, an zauna ga mutane uku, sai ya ce, aka ce maka an ga kwarkwata a nan, shi kuma yana zauna a wajen. Yanzu za ka fara tunanin ko wannan mutumin wanda yake ƙanshi shi za ka fara tunanin yana da kwarkwata, ko wanda yake ƙari? Mai ƙari za ka fara tunanin yana da kwarkwata. Kwarkwata alama ce ta me? Ta ƙazanta. Kuma wallahi na rantse maka da Allah, ba malamin da zai iya zaunawa ya tara mutane ya ce babansa na da kwarkwata. Babu, wallahi ba zai faɗa ba, ko da yana da shi, kuma ma yana da shi ɗin. Haka suke kallon manzon Allah fa. In za su yi magana ma sai su ce da shi bi abi anta wa ummi ya Rasulallah. Daraja manzan Allah da suke yi, sai su ce da babana da babata duk fansa ne a kanka. Ma'ana da wani abu ya same ka gara ya samu babana da babata, da in rasa ka gara in rasa babana da babata. Wannan mutumin shine wai yau ake samun musulman da suke jingina masa sharri. To ai dole ku ce lokaci ya idan na fara abin.
Na'am. Na'am, Sheikh.
To kaga yanzu wannan magana?
Na'am.
Kaga ita ce magana wanda ya dace mutane su dinga danganawa manzon Allah. Duk lokacin da ba ake magana, to ka san wai da wa kake magana, da shugaban halitta. Yanzu kaga dai shine nudukan da na ƙarshe da na ɗauko yake magana shine sahabbai suna cewa fidaka abi wa ummi ya Rasulullahi, ma'ana fansan uwata da ubana akan ka ya Rasulullahi. Saboda haka su sahabbai idan ba suka ga maganan nan, ko da maganan haka take, yanzu ga hadisi. Wa sa'ala Usman ibn Affan Kubas ibn Ashyama ibn Laysin radiyallahu anhu a anta akbaru am Rasulullahi. An tambayi Kubasi, ka ji tambayan nan, daga jin tambayan nan ka san me ake buƙata, menene da ke nufi. A anta akbaru am Rasulullahi, kai ne babba ko manzon Allah ne babba? Yanzu sarki zaki, hadisin nan baka gane me ake tambaya ba?
Eh, ana gane.
Me ake nufi?
Ana tambaya wurin shekaru ko ya girme annabi.
Salamu alaikum. Kaji ko?
Na'am.
Shekaru ake tambaya. Kaga dai yanzu ko babu ban gaya maka ba. Amma daga jin tambayar ka san me ake nufi. Ma'ana ana tambayan ku basi kai da manzon Allah wa ya girmi wani? Waye babba a cikin ku? Ka ji Kubasi abin da ya faɗa. Ya ce tambayan ku akwai gyara, kusan da manzon Allah kuke magana.
Ah, tambayar shekaru kawai aka yi cewa akwai gyara.
Tambayan shekaru aka yi. Tambayan shekaru aka yi. Ka ji amsan da ya bayar. Faƙalar Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam akbaru minni. In ana maganar girma, ai manzon Allah shine babba, shine mai girma, shine mai daraja.
Allahu akbar.
Amma wa ana aqdamu minhu fil miladi, amma ni aka fara haifa.
Wato bai ma yadda ya ce na girme shi ba. Bai ma
Wa salamu alaikum.
Na girme.
Bai yadda ya ce ya girmi manzon Allah ba.
Allahu shi ne ce an fara haifana amma ba dai.
Aye, ya ce ni na riga a haihuwa ne ta haka, na riga shi. Amma maganan cewa waye babba a cikin ku, ai manzon Allah shine babba.
Sallallahu alaihi wasallam. Kaji kan da ake magana da annabi.
Da Allah ka duba fasarin magana wannan ka duba yadda ake magana sahabban manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Usman bin Affan al-Kubasi bin Ashiyama bin Laisin, a anta akbaru, wai shin kai ne babba, am Rasulullahi sallallahu, ko manzon Allah ne babba? Fakala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam akbaru minni. Manzo Allah sallallahu shine mafi girma, shine mafi daraja a tare da ni. Wa ana aqdamu minhu fil miladi, sai dai ni ne na riga haihuwa.
Allahu akbar.
Wulidar Rasul sallam amal fili, an haifi manzon Allah a shekarar giwa. Ma'ana a haihuwa ni na riga. Amma maganan cewa a ce kai da manzon Allah waye babba, ya ce wane ni kuma Usman bin Affan Kubasi, waye ni? Yace Rasulullahi akbaru minni, manzon Allah shi ne mafi girma tare da ni. Kaga dai tambaya ce babu wata kwana a kanta.
Haka. Na'am.
Yanzu in wannan sinanne wanda yake cewa akwai kwarkwata a gashin manzala, yanzu in aka shi aka tambaya ba zai ce a ina, ai ni ne babba, ai haka zai ce, saboda bai san ladabin manzon Allah
sallallahu alaihi wasallam.
Yanzu da Allah wanda ya san wannan, yanzu tambaya na akwai ma wani abun kwana ko lungu lungu?
A sam sam.
To yanzu misali har yanzu in aka ce
wannan tambaya ai babu laifi, amma sahabbai ma sun ga laifi a tambayan nan.
Aha, shi wannan ya ce kai ina maganan bai dace ba. To haka ake nema idan abu yin ya rabi manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
To zaka san irin maganan da zaka faɗa.
Haka.
Zaka sani. Ka duba Allah ne fa yake magana da shi. Cewa ana gani cewa akwai abin da yayi, Allah yana gani ba da ba haka ya kamata manzon Allah yayi ba. Ka ji abin da Allah ya fara cewa afallahu anka. Ya Rasulullahi, kar hankalinka ya tashi, nayi maka afuwa.
Allahu akbar.
Wani afuwa ta zo kafin laifin a furta laifin, afuwa ta fara zuwa. Afallahu anka. Wannan fa ubangijin da ya halicce shi. Afallahu anka ya Rasulullahi, amma limazinta me yasa kai musu izini? Amma ba kar ka ji komai, na riga na yi maka afuwa.
Na'am.
Yanzu wannan mutum ba za ka darjanta shi ba.
Na'am.
To idan ka shasa na ce a satin da ya wuce, idan ka ce muna cewa akwai kwarkwata a gashin manzon Allah, akwai kwarkwata a jikin manzon Allah, sai mun rusa hadisai dubbai.
To.
Sai an rusa hadisai dubbai. Ah, to yanzu in ka ce mana akwai kwarkwata a jikinsa, to muna da hadisin da kuɗa bai taba zama a rigarsa ba.
To, kaji. Na'am.
To, da Allah sun haɗu wannan hadisi? Hadisi a ce wannan hadisi ta zo akwai kwarkwata a jikinsa, wannan kuma aka ce kuda bai taba zama a jikinsa ba.
Na'am.
To kaga hadisan nan ba za su haɗu ba. Dole a ajiye hadisin kwarkwata a ɗauki hadisin da yake nuna sarkin manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kuma dukkan su biyu, kwarkwata da kuɗa, suna bin gurin kazanta ne.
Haka yake.
Dukka kazanta suke bi. To sai aka ce wannan gashi yana nuna sarkin manzon Allah, wannan kuma yana nuna wa kazanta. Kai dungurungun ma mu dawo sarki zaki. Allah fa ya ce shi manzon Allah haske ne ma kwata-kwata.
Na'am.
Kad ja'akum minallahi nurun wa kitabun mubin. Hakika ya Rasulullahi. Hakika haske ya zo muku daga wajen Allah, wa kitabun kuma da littafi. Kad ja'akum minallahi nurun, haske ne shi manzon Allah. To kuma ga hadisin Anas yana tabbatarwa manzon Allah haske ne. Wa anhu anin nabi sallallahu alaihi wasallam qala lamma kana yawma allazi dakhala fihi ar-rasul sallallahu alaihi wasallam al-madinata adaa minha kullu shay'in. Falamma kana yawma allazi mata fihi azlama minha kullu shay'in. Allah Anas ya ce lokacin da manzon Allah ya shigo Madina, duk abin da ka sani sai da ta yi haske. Gidaje, itace, komai da ka sani, mutanen garin komai suka yi haske.
Saboda kuma ka san hasken daga manzon Allah ne. Wannan ma mata, falan ma kana al-yawm allazi mata fihi, a lokacin da manzala kuma yayi wafati, azlama minha kullu shay'in, duk abin da ka sani a Madina kuma sai ta sake yin duhu. Shi haske ne har yana haskaka wani. Ba ma hasken daga jikinsa ba, idan ma ka je kai ma za ka iya ka ɗauko hasken daga wajensa ka tashi. Hadisi ya so wasu mutane guda biyu da daddare suka je wajen manzon Allah.
Sallallahu
Bayan sun gama abin da suke yi sun taso, suna tashi sai gashi sun tashi da wani torchlight a gabansu. Garin duhu ne, sai ga haske ya haska musu hanyar da suke tafiya. Suna tafiya, suna tafiya, sai suka zo mahaɗa. Da suka zo mahaɗa, wannan anguwansa daban, wannan anguwansa daban. Kaga dole a rabu aiko? Kuma wutan guda ɗaya ne. Da suka zo rabuwa, sai wutan kuma ya sake rabuwa biyu, ya bi wannan kuma ya bi wannan.
Allahu akbar, Allahu akbar.
Wannan shine fa manzon Allah da muke magana a kansa, sarki zaki.
Sallallahu alaihi.
Eh?
Na'am.
Nana Aisha tana cewa da daddare na kunna fitila, na ɗauki allura da zare ina ɗinke kayana, sai manzon Allah ya shigo. Yana shigowa kuma fitilar nawa sai pop ya mutu. Fitila yana mutuwa kuma alluran da yake hannuna sai ya faɗi. Yana faɗuwa sai kuma ga manzon Allah shi kuma ya shigo ɗaki. Yana shiga hasken manzon Allah ya ce sai da ya haska ɗakin na ga allura na na ɗauka.
Allahu akbar. Annabin mu kenan. Na'am.
Wannan shine annabin mu, sarki zaki.
Na'am.
Yanzu wannan malaman hadisi na faddu suka kawo. To idan ka ce fa akwai wani abu na kazanta ko dauda a cikin manzon Allah, wayannan hadisan duka za su iya su tashi daga aiki. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam idan ya fara azumi, yana azumi na kwana 3 a jere bai ci ba bai sha ba. Sai wani ya bi shi, da ya ɗauki azumi sai ya bi manzon Allah shi ma ya ɗauki azumi. Da aka zo za a sha ruwa, manzon Allah bai sha ruwa ba. Aka sake manzon Allah shi ma manzon Allah ya tashi da azumi, shi ma sai ya sake tashi da azumi. Aka kai azumi kwana 2, mutumin nan duk ya galabaita, ya fita daga hayyacinsa. Sai gashi nan da aka zo na biyu ma manzo Allah sai ya wuce third time. Ya Rasulullahi, ya ce yanzu kan fa an zo makura. Shekaran jiya ka ɗauki azumi, na bi ka na ɗauki azumi. Muka zo ka yi tazarce baka sha ruwa ba, ni ma dole na hakura na yi tazarce. Yanzu kuma mun zo kwana 3 kuma ka sake wucewa. Ya Rasulullahi ce, ah, wa ya ce ka bi ni a nan? Manzo Allah ya ce inni lastu ka hay'atikum. Wannan shine point da nake so in ɗauko, sarki zaki. Yace inni lastu ka hay'atikum, ni fa ba irin halittan ku ba ne. Ma'ana ni fa ba mutum ne kamar ku ba.
Kuma haka ne?
Kuma yan izala inda suka halaka, inda suka fada a cikin fitina da bala'i da musiba, ita ce suna kallon manzon Allah kallon mutum ne kamar su. Wannan kalmar nan ita ce wannan duban da suke wa manzon Allah, shi yasa gaba ɗaya rayuwarsu ta zama ba albarka, suka fada cikin halaka, suka fada cikin masifa. Shi kuma manzon Allah da kansa yana cewa inni lastu ka hay'atikum, ni fa ba kamar ku ba ne. Su kuma suka ce a'a, manzon Allah mutum ne kamar kowa.
Allah kiyaye.
To yanzu mutum da zai iya yayi kwana 3 bai ci ba bai sha ba, ka san wannan halittar ya bambanta da halittar da ka sani.
Sosai.
Mutumin da aka ce haske ne, har haskensa a ɗaki mai duhu, a haskensa za a iya a ɗauki allura a cikin dare. A cikin dare a ɗaki allura ya faɗi, a hasken manzon Allah har aka ɗauki allura.
Sosai.
To, dala yaya za a yi hankali ya ɗauka? Kuma fa abin da malamai duk suka faɗa akan hadisin, kamar yadda Professor Makari shi ma ya faɗi magana, a cikin lafazin hadisin ba babu kwarkwata. A cikin lafazin hadisin ba kwarkwata. A'a, wata kalma ce aka samo, kowane malami yana ƙoƙari ya fito da Bayanin wannan lafazi.